Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfi.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Sai dai mai haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo, amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kake a wani yanayi ne sai tausayin ki kama ni.
A kullum fatanmu shine Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau, da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba.
Makanta biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta yi surutu, ba su da kokobo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da wai cewa zaka aure ni.
Ai ke dai ana cin ƙoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita, a ce yarinyar nan hatta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba wadda za ta bulle da ke bace.
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Dama a cikin gidan da nake? Kai ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali? Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane, sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai ba da umarni Baban Gida Bangis.
Ah, wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tunda sake ta kiran wai ba ki daga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna?
Kirkirar labari da kuma ba da umarni Ilyasu Abdulmuminu. Makanta biyu.
Karfe laka itace gari bindiga sarewar yara kwalba a warar yara.
Kuma rikito, kuma rikito. Allah da ya biya duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shi ne zaka ce laifina ne.
Wai yaro wannan ya ci mutuncin magari?
A'a, ƙarya ne. Soja ba taure. Karota. Ba ina kake kai rubutu oho. Kai banka da hankali don in ne kai. Zan baɗa baba.
Yanzu na da su dai an kai sati ɗaya yanzu.
A koda yaushe idan na zo gurinki sai in ganki da tarin kaya ko.
Komai naki a suturce, fuskar ki ma wani zubin sai na da gaske nake gani. Amma kuma yanzu na ganki da wannan shiga. Kawai sai nake ganin kamar anya auren nan zai yiwu da ni kuwa.
Da kai za a yi mana.
Shikenan. Kawai kin gane, kawai mu koma gida, ni na fasa zuwa unguwar nan.
Ka fasa kai ne inda ka ce za mu je?
Ina ganin kawai mu koma gida.
To shikenan, ni zan ɗan biya gidan ƙawata. Daga nan sai mu wuce gida.
Shikenan, ba damuwa, mu je na raka ki.
Jidda ikon Allah. Kin ƙara so?
Tun ɗazu ina ta kiran wayarka amma bata shiga ba.
Allah sarki. Ina ganin yanayin network ne wallahi. To mu shiga daga ciki ko?
A'a, ba ka ce unguwa za mu je ba?
Unguwa za mu. Amma daga zuwan ki yanzu ai at least ya kamata a ce kin ɗan sha ruwa ko wani abu haka mai sanyi kafin mu tafi.
Kaga bai dace in shiga daga ciki ba ko?
To in bai kamata ba kika shigo cikin gidan. Ko kina tunanin abu zan miki ne?
A'a.
In kuma ba kya so ne sai ki faɗa mu.
Ba haka ba ne, ina son ka.
Gani ne kin ga garin akwai rana. Irin at least dai rana ta ɗan sauka dai ko ya dai sai mu fita, amma haka mu fita tsage-tsage cikin rana ai ba daidai ba ne.
To shikenan.
Ko ke fa da Allah shigo. Shigo Hajjaju.
To ina jin ka a makarantar sai aka yi.
Wallahi mama.
To kuma ku ba ku ɗau mataki ba ku kuma ba haka kuna kallo ya ƙwace muku birkan naku?
To ya za mu yi da shi mama?
Ai shi ke. To kai yaya na menene? Shi yana ban labarin makaranta, ke kin bani?
Ta zo ta samu cinya ba?
To kai ko ya za a yi auta ta shekara nawa ban. Da ma na samu dai wani.
Assalamu alaikum. Sannun ku Hajiya. Hajiya, dama abba na ne ya zo yana isar da saƙon gaisuwa kuma ya ce yana godiya sosai sosai.
Me tai mai da zai mata godiya?
Yanzu haka wani abu ta ce an mata.
To kin ga, bari in gaya miki, idan ma wani abin kika gaya masa, to babu abin da zai same ni, dan duk wani kulle-kullen ku da makirce-makircen ku sai dai wallahi tallahi ku yi ku ganni ku ƙyale ni wallahi. Yanzu za ki tashi daga nan ko kuma ba za ki tashi ba, domin muna tattaunawa da 'ya'yana 'ya'yan albarka.
To ai Hajiya, ni ma sai na wakilci mijina ko?
Ke? Da naki uban izo kira na kika yi muka yi magana tare.
Wannan shine misali mai kyau.
Gaya mata dai ta ji. Sanda ubanki ya zo, babu wanda kika kira kika ce a zo, saboda shi kansa ba tsohon arziki ba ne, bai taso ya zo ya ce bari ya zo i gaishe ni ba, amma ke da ki munafuka ce, saboda ke kalan dangi ya miki yawa, shine kika zo ki yana gaishe ki me na hau da shi.
Amma Hajiya, ai ya isar da saƙon gaisuwa ko?
Saƙon gaisuwa? Da ba a gaishe ni? Munafuka?
Ki haƙuri.
Kin ga ki tashi ki tafi tunda an ce ki tashi ki tafi, wannan muna tattaunawa ne.
Gaskiya ne.
Yo ta tashi ta tafi sai ta ji kwakwaf.
Ku yi haƙuri, Allah ba ku haƙuri.
Ki je ki ɗauki wayar ki can ki je ki kashe. Ga can yana kiran ki, ya je gida an ɗebi kayan abinci an bashi. Kuma kar ki sake zuwa ki sa min caji a falo. Na gaya miki. Kar ki sake zuwa ki sa min caji a falo. Ina gaya miki. Ki karanta masa.
Mama, wannan akwai kalan dangi.
A'a.
Akwai kalan dangi. Ba dama mu zo mu zauna muna hutawa sai tashi.
Hajiya wataran sai na yi mata duka a cikin gidan nan.
Ai ba kai kaɗai ba, ka gani nan da kake gani uwar ku ce ni ko? To na rantse da Allah sai mun samu a nan falon za a ciccire kujerun nan a fita da su dan ba za mu ci ni da ita.
A'a Hajiya, ai ba ta damba da ke ba.
Ai ba dambe da ni kawai za ki bar ta.
Ai ni kaina na ishe ta.
A'a.
Ya za a yi damba da ke?
Yarinyar zamani ce, ni kuma tsohuwar zamani ce, menene a ciki?
Karar bindiga wanda ya ji yake damuwa.
Motsin wa nake ji haka ne?
Ni na yin bara gani gaban kifa.
A daman na duba ne na ɗauka bacci
Sai na ce bari in duba jaka, in ya so daga baya sai in zo in gani ki Hajiya.
Nasir, yanzu ka shigo cikin gidan nan babu sallama, ka tabbatar da cewa kuma ina cikin gidan nan?
Na? Ba haka ba ne Hajiya. Wallahi ba haka nake nufi ba. Ta ya zan fifita matata akan ki Hajiya? Ke fa kika haife ni fa. Ni fa fata na kullum Hajiya shine Allah ya raba mu lafiya ni da ke. Amma ba haka ba ne wallahi.
Da ka dawo, maimakon ka taho ɗaki na ka kawo jakar, sai ka ɗauka ka yi wa matarka ko? Sai ta gama lalibe dukkan abin da ka samu, ka gama tattarawa ka bata, sannan ni kuma sai ka zo ka same ni ko? Ka zo ka yi min magana a nan. To mana haka ne mana, tunda ni da naƙuda da shan wahalarka, ita kuma abin da ka samo ka je ka tattare ka bata ko?
Wallahi ni ban ce ta fi ki ba Hajiya. Wallahi ban faɗa ba.
To shi kenan. Nasir,
Na?
abin da nake so da kai, ka saki matarka.
Hajiya in saki matata?
Eh,
Inna lillahi wa inna ilaihi.
ƙwarai da gaske.
A'a ba komai. Bari ina fitowa. Ina fitowa.
Haka kawai? Ka je ka auro yarinya a ce yarinya tafi ni a cikin gidan nan? To wallahi yau sai ta bar gidan nan, tunda ba gidan ubanta ba ne wallahi. A kawai, ni za a nuna bin boka da malamai? Wato an shanye ka. To ni ba a shanye ni ba domin na fi ƙarfinsu wallahi.
Umarnin uwa gashi a kan shi yau na hira shi ko ba ni sosai.
Malam lafiya kai waye zaka shigo kai tsaye gidan mutane haka kawai? Waye kai?
Ni ma dai ƙaninka ne. Sunana Salisu kuma saurayin ƙanwarka ne Amina. Akwai matsala ne?
Babban matsala ko? To wai in tambaye ka. Idan ma ka zo gidan nan taɗi gurin ƙanwata a ina kuke tsayawa ku yi taɗi? A waje kake tsayawa ko ina? Na ga haka kawai ka kambamo ka shigo cikin gida.
To gaskiya dai ba ma yin hira a waje, a ciki muke yi saboda 'yan sa ido.
'Yan sa ido. Kai ka guji 'yan sa ido a waje, kai kana sa matar wani ido?
To gaskiya dai ba wai kai tsaye na shigo gidan nan ba. Hajiya ce ta ce mu dinga shigowa ciki mu dinga yin hirar mu zai fi.
Hajiyar da bakin ta ta gaya ma haka?
Tabbas.
Shikenan, sawun giwa ya take na raƙumi. Shiga. Allah ya sa. Amma irin wannan masu wandon who are you ɗin nan. Who are you?
A'a, na san bai mana daɗi ba. Mun tafi da farin ciki mun yi kwanan baƙin ciki. Ha. Ka buga mana bal bal ga ta nan ka tsaya kana mana wani shirme.
Gaskiya dai
Ha, amin da alfarma annabi.
Allah ya kyauta.
Wai ina Jidda kuwa?
Ai Jidda an daɗe da wuce shafin Jidda.
Jidda?
Kai!
Ha ha. Wace yare kake kallo?
Eh wallahi, ai an wannan ce?
A ƙwarai mako kana ciki ne?
Da gudu ma.
Jamila kenan. Jamila mai atamfa. Eh, Jamila mai atamfa.
Allah.
Wannan yare da kake gani, ka san ni da yake bana kula matan area fa. Saboda kar ma su rena ni, ka gane?
To me yasa? Eh.
Ba na san abin da zai janyo min reni fa. Saboda yanzu da ka kula macen area washe gari sai ta ce maka wai ai ta san ka kana yaro me da me da shi yasa ni na sai dai su ganni na shigo da ƴan mata na yau wannan gobe wannan kai na da zan gaya maka sunan da ake kira na da shi a unguwar mu ko da na buga ma kai.
Kar ka buga min ni yanzu dai, taimaka min kar ta nisa, ina ne gidansu?
Kai. To mutumina babanta dai gaskiya wanzami ne amma yanzu ya koma civil defense.
Allah.
Yanzu ka san me za ka yi? Ka je ka ta baka lambar ta saboda kuma dai me ni ka san ba zan je ba.
Eh amma dai baban baya aski ko?
A ba kana tsoro kenan.
Baya yi, a'a ba tsoro ba ne.
Je ka karɓi lambar ta.
Ina zuwa.
Ga ta can.
Malama Jamila. Jamila.
Dakata malam, ta yaya aka yi kasan sunana?
A wannan ai abu mai sauƙi ne. Me yasa dan tsuntsu shike bin shi da jifa?
To ma in tambaye ka me dalilin ka na biyo ni?
A wannan dalili ai a bayyane take, ke mace ce ni namiji ne. Duk wanda kaga ya tunkaro ya irin wannan, kin san dai soyayya ce ta kawo wani ba kiyayya ba.
Naji, na baka minti 1, za ka iya isar da saƙonka domin ni gida zan wuce.
Yawwa Malama Jamila, na kamu da son ki ne ba tun yau ba, na daɗe da ganin ki. Kawai abin da nake so shine ki bani dama mu yi soyayya, kuma bana soyayya ta yi tsawo, kawai mu yi aure, saboda wannan duk soyayyan layin ba wani amfani take da shi ba.
Tom shikenan,
Za ka iya biyo ni gidanmu domin nan ka san kan hanya ne ko?
Alhamdulillah, mu je. Alhamdulillah.
Umarnin uwa gashi akan shi yau na hira shi ko ba ni sosai na bi shi umarnin uwa.
Ina wuni?
Sannu da zuwa. Ina gajiya. Ya mutan gidan? Madalla. Sannu. Kuma ka gashi ka zo Amina ba ta nan. To ka ɗan zauna a nan mana ka jira ta ta dawo.
A ba damuwa Hajiya, kawai tunda dai ba ta nan na dawo wani lokacin.
To shi kenan. Madalla, an gode. Madalla, to za ka tafi? Da Allah ka gaida mutanen gidan. Ka ce ina gaishe su da kyau da kyau. Madalla. Oh Allah sarki, yaron kirki. Allah ya maka albarka.
Aminatu ikon Allah. Aminatu baiwar Allah.
Kai ana irin kirari haka.
Gaskiya Aminatu kin iya abubuwa. A'a.
Yayana zan ce ko abokina? A ce ka tare min ita tun ɗazu ina jiranta.
Haka kai ma yanzu muka haɗu da kai.
To yanzu ai sai a bani in tafi gida ni kaɗai ko?
A'a. Ai ya kamata na juya ni na bar ku a nan saboda ba mamaki shi akwai wata magana da yake so ya gaya miki.
Mara misaltuwa ma kuwa.
Allah.
A to za a rasa magana ne.
To shi kenan, ka san menene abokina? Zan bar ku a nan zan tafi. Ya kamata ku ci soyayya ku a hankali amma fa dan Allah kada ku ƙone da yawa.
Karka da Na gode.
To shi kenan. Sai an jima.
To yayi Salisu, kai yanzu zan baka a nan ne ko za mu tafi tare da kai? Zaɓi yana wajen ka.
In dama ba na ba ne, ina son zaki raka ni unguwa. To mu je in raka ki. Dan ina son mu je unguwa.
Ahmad! Ahmad! Ko baya nan ne?
Kowaye ne yake ta kira na?
Malam kai haƙuri dan Allah. Gani ne wai kai kaɗai ne a gidan yau, shin nace bara na tambaye ka me za a dafa yau? Me kake so ka ci?
Dacin da kike yin girkin tambaya ta kike yi ko dai kin sake sabon munafurci ne irin na tsohuwa?
Au. Mahaifiyar tawa kake ce da munafuka, Ahmad?
Ba daidai na faɗa ba ko ƙarya na miki?
Ahmad, mahaifiyata ta rasu. Yau kai ne ka tsaya kana ce da mahaifiyata munafuka, Ahmad. Kuma kai dai ran kanka ka san da cewa ka yi kankanta a ce ka san mahaifiyata ko?
Idan ma ban san ta ba ai na san labarinta, babu abin da ban sani ba dangane da ita.
To, haka kai ce? To amma kai kuma wa ya faɗa maka, Ahmad?
Ke kin isa na baki amsar tambayar da kika yi mun?
A'a, a'a, ba za a yi haka ba. Bai isa ba ni awa a matsayin wa? Kai haƙuri.
Ki gode wa Allah da ba duka na sa miki ba ma.
Allah ya biya baba. Na wuni.
Nan gidan gidan ubanka ne zaka shiga?
Na ɗauka wani ɗan ƙaramin mutum ne fa tun da na so in ɗau ƙarfe Allah in buga mai a ciki.
Ban gaya maka ba nan kuma gidan nan wai na haɗa kuɗi ne da mahaifinka na siya na gina ko kuma ya kake nufi?
Wai tsoho ta zo da haka ma kenan?
To gidanka ne? In kuma kana da gado na in ji.
Ina so fa ka sani ka gane fa. Kai fa taka ta kare, gidan nan fa na magada ne fa, ka gane ko? Ya kamata ka dinga ɗaga kafa, ka dinga sassautawa fa, ka dinga lafawa fa, amma in ba haka ba wata rana fa eh ne fa Allah ba ruwa na da wani ya ne.
To abin da nake so in gaya maka, ko ɗayan da na haifa ba zai gaje ni ba sai na mutu.
Yawwa.
Ballantana kai fi ga tsiyau shagiri girbau wanda ya zama to baka san abin da kake ba.
Oh, doron wannan ke Allah ya biya baba, kake ƙara tsuma ni fa Allah.
Kuma wallahi wallahi in gaya maka idan na fito na shiga ciki na fito da tare da kai a nan sai ka ɗanɗana kuɗanka, sai ka ga irin yadda zan yi maka ba ta kashin da zan maka.
To bayan duniyar ta canja taka ta ƙare wani maganan ma Musa. Billahi lazi ni ma zan je na yi shiri na ka zo mu haɗa mu gwabza mu gani dan dai ba makamin ne. Ko kuma bari dai Allah wallahi.
To ba daɗi. Ina ma ka tsaya ka ga ina zan maka tumurmusa ka in nuna ma na fika gogewa kuma na iya abubuwan da ya zama to naka na zamani.
Ka sani wai Allah. Ya Allah ya Rahmanu kai. Wayo Allah na.
Lalle yarinya, eh lalle yarinya kya yi. Kin cikin ƙoshi dole kya kwanta ki bacci. Ki tashi ki ɗebo mana abincin mu.
Wai ba magana ake miki ba ne?
Eh, Salisu ne da zai zo ya taho min da abinci na ci, amma ba komai na girka ba.
A lallai.
To kin san yadda za a yi? Ki tashi yanzu duk abincin da yake cikin ɗakin Zuhura ki ɗebo mana shi. Ko ba magana ake miki ba kina ji ne?
A'a to ai ita ka san ta ci ta ƙoshi ai shine isa. Ku taho min da ruwa mai sanyi.
Daman fitowa na yi in gaya maka ba na hana ka zuwa ƙofar gidanmu ba. Na faɗa maka kar ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu. Wannan wani irin naci ne sai ka ce cingom ko su glue ai sai haka.
Hauwa, me ya zafi haka ne?
Me ya zafi kake tambaya na? Kana nufin baka san abin da yake faruwa ba ne? To ka koma gida, ka je ka tambayi iyayenka me yake faruwa.
Iyayena kuma, na gan kin yi ƙanƙanta ki san labarin iyayena.
Kadai ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu.
Iyayena.
Adam, dama ina son ganin ka.
Na'am, ina jin.
Kawai dai ina ta neman in samu lambar ka kuma Allah bai ba. Ina son na tambaya Amina to kace tunanin da wani abu shi yasa kawai sai na ƙyale.
Ina jin ka, ya ake ciki?
Wato gaskiya Adam, yanda na ga akwai fuskantar juna tsakaninku da Amina sai nake ganin kawai me zai hana ka aure ta.
Ikon Allah kenan, abin da yake cikin raina ashe kai ma shine a ranka. Amma fa ka san idan ne haka ban yi adalci ba, ya za a yi na zo na gan ku da baiwar Allah nan na zo da shiga ciki in ce zan aure ta? Ka gani karan kai na ban muku adalci ba. Kai ya kamata ka aure ta ba ni ba.
Ba wai magana adalci nake ko rashin sa ba. Kawai ni ba zan iya auren ta ba ne, ka gane? Shi yasa nake ganin kan mu bar ta a haka, kai ɗin dai ka daure ka aure ta tunda na ga akwai alaƙa tsakaninka da yayanta.
Ka san menene? Allah Salisu, yarinyar nan tana son ka, tana ƙaunar ka, kawai a ɗaura muku aure.
Saboda auren da ka ake yin shi.
Kaga, saurara, ka zauna kana ta tsatsa da maganganu, ka ce wannan, ka ce wannan, ka ce wannan. Ka zauna, ni fa ba yaro ba ne ba. Kaga tafiya ta sai an jima, kar ka nemi ka maida ni wani ƙaramin yaro.
Ok, tsara ma magana yake yi babba. Shikenan yayi kyau.
Wallahi da na ga kiran na zaci wata ce ma haka, shi yasa ban yi saurin ganewa ba.
Najib, kana nufin baka da namba ta?
A'a, ba nufi na ban da numban ki ba ne. Da yake na dan canza waya ne so na yi losing contacts ɗin mutane haka.
Najib, na ga kwana biyu baka zo ba ne. Ban san me yake faruwa ba. In na kira ka a waya baka ɗaga wayata.
Eh, haka ne wallahi. Kawai dai kamar yadda na faɗa miki ba ni da contacts ɗin mutane haka sosai.
Shikenan. Najib, ka san ina son ka. Da Allah Najib, ka turo magabatan ka mana ayi maganan auren mu.
Ni wallahi na zaci ko kin zo maganar kuɗi ne, amma za ki zo min da wani maganar aure.
Ban gane me kake nufi ba. Matsalan kuɗi kuma Najib?
Eh?
Najib, ka san ina son ka ba ɗin kuɗi ba Najib.
Kinga. Idan wani abu kike so kuɗi ki yi min magana, amma in dai maganar aure ne da Allah ki haƙuri, ni ba aure ba ne a gabana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najib.
Ji, idan dai kina da wata matsala daban ki gaya min, amma in dai maganar aure ce kawai ki kwanta.
Ayo Allah na shiga uku. Najib, me na maka?
Ya Fati, abin da kike yi ba kya kyautawa. Ya kamata a ce ki dinga jin maganan baba saboda kin ga shi kaɗai ya rage mana.
Ai ina jin maganarsa. Kawai dai na fuskanci ku ba za ku taɓa ganewa so ba. Ni fa son Aminu shi ya ja mun komai.
Kuma gani nake a tunanina gaskiya son sa zai iya hana ni yin komai.
Kenan duniya ce. Duk abin da kike so ki je ki, duniya ce ta isa kowa riga da wando.
Umarnin uwa dole abin shi dan fa'ida ne. Dukan ɗa na kirki ba za ya bar mahaifiya ba. Umarnin uwa, umarnin uwa. Wayo duniya wanda ya bi ki zai sha wuya. Umarnin uwa.
Gaskiya ne, to yanzu me ya ja hakan?
Tana kwance a gida ba ta da lafiya, amma ko duba ta kaƙi ka je kai, ko ta yi maka laifi ne?
Ni wallahi ji ne an ce Amina ce ba ta da lafiya. Kwata-kwata ni ban san Hajiya ce ba ta da lafiya ba wallahi kwata-kwata.
To Hajiya ce ba ta da lafiya, yanzu ma dawaki zan je in karɓo magani, ita kuma Amina an aike ta ba ta gida.
To shikenan, ko mu je ya raka ka ne?
A'a, saboda babu kowa a cikin gidan shi yasa na ce ka je ka zauna. Idan na dawo duk yanda kuka yi na ji.
To shikenan, ba damuwa. Sai ka dawo.
Na san zaki mamakin kiranki da na yi kuka zo nan muka haɗu.
Gaskiya ne.
Kin riga kin san yadda muke da Amina, kuma kin san yadda mahaifin Amina ya sa min ido akan al'amura na tsakanina da Amina. Yanzu ni abin da nake buƙata da ke, kin gane, ki je ki nuna wa Amina, ki je ki janyo ta, ki nuna mata za ta raka ki, kin gane, gun saurayinki za ku je ku huta. Kin gane ko, ki fito min da ita.
To shikenan, ai wannan shi yafi komai sauƙi. Amma ka san akwai 'ya'yan ajihu kuwa?
Ruki baby, kar ki damu, wannan alƙawarin aini ne miki shi, kuma already alƙawarin ki na riga na tanada miki. Wannan ba wani abu ba ne ba, ni dai buri na ki cika min alƙawari na, ki kawo min Amina gabana. Kin gane ko?
Na gane. To shikenan, in dai wannan ne ba matsala. In dai zaka cika min alƙawari na, ai wannan shi yafi komai sauƙi.
Ni ma cika alƙawarin ki shi yafi komai sauƙi.
To shikenan ba matsala.
Ina jira.
Insha Allah zan cika maka alƙawarin.
Ba damuwa.
Kar ka
Kash, ki kwantar da hankalinki. Ruki baby.
Shikenan ba matsala.
Ai Ruki. Ruki Ruki.
Rukayya?
Na'am Fati.
Ke ce?
Wallahi ya gida.
Lafiya ƙalau.
Ya rana.
Alhamdulillah.
Kin gana da rana ko?
Wallahi.
Wallahi na zo ne ina so ki raka ni wata anguwa.
To wace iriyar anguwa kuma Rukayya a wannan tsakar rana haka?
Wallahi Fati, ina so za mu fita ne ni da saurayina, za mu je bakin ruwa. Shi ne yasa kawai na ce bara in zo gidanku ki raka ni.
A'a gaskiya kin kyauta. Dan yanzu hakan nan da ke gani dama zafi ya dame ni. Yanzu kawai abu guda ɗaya ne kawai in saka takalma na a haka ma ba sai na wani shirya ba za mu wuce ko?
To shikenan.
To shikenan mu je.
To mu je.
Salisu! Kaga Salisu ana magana kana jin mutane. Salisu! Haba, dan ka sako yalan takalmi, jan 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 wando bakar riga kana wani ifiji akan hanya.
Kai da sai ɗaga mun murya kake, sai ka ce kurma.
Naji. Haka ne, ƙaryar banza ƙaryar hofi. Nan fa ka zo ka ce ka haƙura da yarinyar nan, amma nan me ya kai ka gidansu ka je?
Kai me ka je yi gidansu?
Ni ai ta ce ta kai ni tun da inda ka gani a gidan ni ta ce take kai ni.
Ni ma ta ce ta kai ni. Kai da bakin ka ce yarinyar nan ba ka santa da ni ta dace. Tare ka zo ka gan mu ba za ka raba mu ba, to me zai kai ka gidansu daga baya?
Ka san fa kar ka manta duk wani mai neman mutum da shari Allah kansa yake komawa.
Alheri ne ya kai ni gurinta, kai dai da kake tantama ta iya yiwa sharrin ne a ranka kuma kanka zai koma.
Ba wani ɗarɗar da nake ji a raina, ka gane? Kuma ba wani shari da nake neman wani da shi. Kai ne dai da kake neman ni kaina da sharrin, to wallahi ina ƙara tabbatar maka Allah kanka zai koma.
Za ga da Allah ni ba ni da lokacin ka saboda za ka iya samun ciwon kai.
To shikenan, tun da ka ce za mu haɗu.
Sannu. Ni fa ban gane wannan cutar da take damun ki ba. Yanzu ina Hajiya ta yi ne?
Ta je wurin mai magani. Ta ce mata wai ta jika ce take damuna.
Allah ya sauwaƙe.
Ya ina magana ka yi banza da ni. Ba ni da lafiya fa.
To ba ki da lafiya, ni na sa miki rashin lafiya? Ni ma kun sa ni ba ni da lafiya saboda iya shigen da kuke a gidan nan. Amma dai to, Allah ya baki lafiya.
Yaya, baka tambayi mama ba.
Ina ruwanka? Yadda kake gadara mahaifiyarka ce, ni ma mahaifiyata ce. Kun gani fa ba zama na zo yi ba. Yawa na je gidan su zuwa ne in ɗauko ta ta kwashe ilahirin kayan ta kakaf mu bar gidan nan. Mu bar muku gidan ku ci tsiyar da za ku ci da ita a ciki tunda ba kwa ji. Da kyau.
Fati, lafiya? Eh? Ba kya jin daɗi. Sannu.
Ina yarinyar nan da Jidda. Ka san wa Abba ya aura?
A'a.
Jidda.
Wace Jidda?
Jidda dai tawa ya fara da ka sani.
Jidda dai? A kai dan Allah.
Allah kuwa.
Jidda fa?
Wallahi Jidda.
To amma ya Jidda za ta yi mana haka?
Shi ma abban ya zai mana haka. Ni fa na rasa gaba ɗaya, na ma rasa ina zan yi, me zan ce, gaba ɗaya shine ka ganna a rikici haka.
Ka san ni ko lokacin da kuke soyayya da yarinyar nan Jidda, yanayin Jidda na gani na tabbatar da cewa yarinyar nan ba mutum ne kirki ba ce. To amma a lokacin kana shauƙin soyayya, in na ma gaya maka ba ji za ka yi ba. Amma ni zuciyata tana bani wannan yarinyar. Ni fa kaga na fara ganin yara kodaddu kodaddu na wallahi ba yadda nake da su ba.
Allah ko?
Warai ma kuwa, yanayin Jidda na gani na tabbatar za a yi haka da ita. Da kafin kaiwa take so, ba Amina take so ba.
Gaskiya ne. To ai abu ɗaya ne. Da wayo kai sai ka jarraba gaya min ka gani ko da zan amince ki.
To ai ka san halinka fa kai, ka san halinka buroda, ka san halinka. Baka iya san abu ba. To amma shi baba dan girman Allah ya baba zai auri shi baba dole ne sai ya yi auren nan ne.
Amma zai yi auro katuwa sa'a sama na daidai shi.
Haba. Yanzu ai na suka tare.
Wa ya sani, ka san dai in ya kawo ta gidan nan ya san akwai jarfa. Saboda ya san yarinya ce sai ya kawo ta gida sai kama mata wani wuri can ban san inda take ba.
Yanzu baka san inda suka koma ba?
A ban sani.
To dibara za ka yi mana. Zuwa za ka nemo mana inda suka koma.
Allah.
A ƙwarai kuwa. Idan ma kai ba za ka shiga ba ni ka tura ni. Na rantse da Allah sai na ragargaje ka. Ka dai san halina.
Ai na fara samun sauƙi.
To shine ni ka neman min gidan ni zan shiga.
Alhamdulillah.
Haba.
Ah. Wallahi na fara samun sauƙi.
To abin da ya kamata saboda mun ba haka ba wata rana na rantse maka ka san wannan magana da nake gaya maka zaka zama dan mama ne. Tura ka zai ci ka je kai mata wani abu mana.
A haba da Haba.
A ƙwarai baba ne ba. Ha. To mu samu matsaya ka nemo mana gidan yau da daddaren nan, ni kuma zan yi ƙoƙari in je in yebo su ayi su Jamilu mu samu mu je ƙofar Nasara mu yebo mutanen mu tafi. Ka gane?
Zan yi ƙoƙari duk a tattaro su Nuhu su Isa duk ka kawo su wallahi tallahi mun.
To ka san Isa ka kwanakin baya na tambayar ka.
Allah.
Allah yake ce mu wai kana ina, na ce wallahi abubuwa ne suka ga ka ga inda Isa ya zama. Isa ya yi wani ɗan lukuti ya ha.
A dan samu lafiya ne kawai kila.
Wani lafiya kuɗin ne ba.
A ba.
Wala kuɗin.
Yau barka.
Ya jikin?
A'a, da sauƙi.
To Allah ya ƙara lafiya. Allah ya sauke.
Amin amin amin.
Ya mai jikin Hajiya?
A da sauƙi.
Allah ya sauke.
Amin amin. Ta ma samu sauƙi ma.
Wai ni Hajiya, ke ce baki da lafiya ko kuma Amina ce ba ta da lafiya?
A'a, Amina ce.
To Amina ce.
Eh. Amina.
Sannu.
Yau sannu.
Sannu da zuwa.
Yau sannu. Amina, ya gari?
Sannu da zuwa.
Ya mutan gida?
Lafiya ƙalau. Lafiya lau.
Masha Allah.
Ya jikin naki?
Na ji sauƙi.
To Allah ya sauke.
Amina, gaya mana me ya faru?
Ƙanwata, na san komai daren daɗewa za ki yarda da ni mu yi soyayya mai tattare da wayewa, nishaɗin rayuwa, jin daɗi tare da faranta wa juna ko?
Ai da ni zan fara aika maka da saƙon soyayya tun farko.
Allah, amma fa akwai matsala guda ɗaya. Za mu yi abin ne a sirrince ba tare da Hajiya ta sani ba. Allah, gaskiya na ji daɗi sosai saboda na ga gaba ɗaya abubuwan da na zo da shi kin fuskance ni. Ki ce za a yi komai normal ne ke. Amina ta. Wallahi ba ni ne mata cikin ba, wallahi ba ni ba ne ba, Salisu ne, wallahi Allah ba ni ba ne.
Banda abin ka Adam, tunda ka san ba kai kai ba, meye daga cewa kaza ka hakiki ce abubuwan me kake yi.
Ina za ka je? Ina zai je? Me ke faruwa?
Nasir bai. Amina ce take ɗauke da juna biyu.
Me?
Juna biyu kuma?
Ke?
Na biyu zuwa.
Yaushe kika yi aure? Yaushe kika yi aure? Wa miki cikin?
Amina.
Ba za ki faɗa ba? Sai na yi kuli-kulin kubura da ke yanzu a nan. Waye miki cikin?
Ba za ki faɗa ba sai ya kakkarya ki?
Ye. Magana nake miki ba. Ke. Wallahi ki faɗi wanda ya miki cikin nan ko kuma wallahi yanzu in kasa kasa da ke a gurin nan. Ina magana kina ji?
Wai ke waye miki ciki a cikin wayannan ne?
Wa? Wani Adamu? Wannan? Kai za ka iya tafiya, tashi ka je.
To shikenan, na gode. Allah ya kiyaye gaba. Hajiya sai an jima.
Sai an ji.
Kai kuma ko daga yau ka nemi gurin kwana ba gidan nan. Tashi ka fita kai. Ka tashi na ce. Ina magana kana ji na? Ba za ka tashi ka fita ba? Ai. Kai kuma ba inda za ka je sai ka kira iyayenka ana an ɗaura muku aure da yarinyar nan. Bari ka ji in gaya maka.
Ba biki ba komai.
Ya ci ubansa bikin.
Amina, wani bikin kuma? Ai kun riga kun gama bikin a ɗaki ko? Kun shi mata cikin dama?
Mutumin da ya sa kika kalli sirrin kika dinga fanka kina magana wani biki, bikin ina ai an gama biki a gurin. Kai a hirɗin ka fara tankari kan buzun kura, wallahi sai ka kira iyayenka an ɗaura aure. A'a. Daimi.
Me wannan?
Garkuwa.
Garkuwa me?
Kariya.
Kariyar me?
Cuta.
Cutar me kuma zaka ce?
Corona.
Goyon kaka.
Ga yawon shiga shiga musulunci nawa ne?
Wani abu ma mai sauƙi.
To.
Na farko, gurin zama mai kyau. Na uku, nutsuwa. Na huɗu, shafar hanci. Na uku, wanke fuska. Na biyar, wanke hannu.
Kaga na farko shiga shiga musulunci, sarkin musulmi. Sarkin Gwandu. Sarki ina cikin shiga shiga musulunci. Muna yara ana raɗe raɗin da Shagari ma zai shiga cikin shika-shikan musuluncin nan.
Sabon wasan kwaikwayo ake gabatarwa. Salon talla sabo, shirin kamfanin Girma Multimedia Investment suke gabatarwa. Goyon kaka.
Allah za mu yi. Ina kuka baro dokar? Doka? Dokar tazara a tsakani bana taku 3.
Ki jika musu gashin nan su sha kawai, shine ma maganin kawai.
Ebola. Haka aka dinga jika gishiri fa mutane suka dinga mutuwa, kuma sai yanzu ka ce wani za a jika gashi?
Ana jika a ji daɗi, amma ni ne kullum ta yi mun dankali ke. Zan gwada yaran nan, zan gwada masa tsohon kashi.
Kan kai daɗe mai yaran nan yi maka.
Ajin matsayi na makin shiri kambu ne da shirin na tsarin barkwancin ƙwarai, tarbiyyar kaka, horaswar kaka, kunne ya girma kaka.
Shine kuma Goyon Kaka.
Kuma na fi ka kuɗi, mu da ake rainawa muke fita bara muke samo 20, 10, 5. Wallahi tallahi na fi ka kuɗi. Idan kuma kana gani ƙarya ne, duk ₦20 na siye ta ₦100, duk ₦100 na siye ta ₦1000.
Imina zaka zakara.
Rimin zakara.
Zakara a
Rimin zakara.
Abba mala, ya za ka yi ƙoƙari lallashe da ni mana, din ka gani an ci ba kora ba ne.
Amma lalaci kai da ba mace ba, me ne magana lalaci da kai? Ai da mace ake lalata.
Yadda dole a yi masa addu'a Allah ya fito, Allah ya bayyana shi. Wannan yaro jaye da ya bata, idan batansa mafi alkhairi ne, Allah ka ƙara dilmiyar da shi.
Amin.
Goyon Kaka. Ɗaukar nauyin shirin Aliyu Kowa Ya Bi. Labari Yusuf Anka Fage. Shiryawa Bashir Girma.
Duk wani abu da za a yi mai sunan kasuwanci a wannan ƙasa tamu mai albarka, in dai za a sai da abin 30, to 10 ta fada.
Ba mutumin kirki muka sauka a garin nan ba.
To menene?
Ya lallaɓi 'yata, ka ganta nan. Ya tashi ya lallaba ta, ya je ya buga mata kaburi, yanzu ciki ne da ita.
Amma yarjejeniyar da muka yi da ita, ya ranka ya daɗe, na ce idan ta aihu lafiya, zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba mai garin garin su naira miliyan 2.5.
Wato shi kenan.
To ai wannan ai tsautsayi ne. Sai a kuma rintsa ido a kuma fantsamawa cikin wannan tsautsayi, ko ba gaskiya ba? Allah ya yafe mana, ko ba gaskiya ba?
Baban nan One Boy shine ya kammala shirin da ƙwarewar ba da umarninsa. Goyon Kaka. Sabon shiri mai fitowa.